بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وما سكلا أفريقيا تيبي تري أدين لك يا أفادون ديا. سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Barkanmu da lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa akan waɗansu ayoyi da suke wa bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da idan aka karanta su kan kusantar da mu baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A yau a cikin wannan shirin ma za mu tattauna da malamin wato Sheikh Abdulmutallib Muhammad Awwal daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ba kaba'ir masu kalwa kaba'ir za su kalla ba, kaba'ir za su kalla ba. Yau za mu yi linkaya ne, ba kuma huɗu ba, ba tafsiri ba, kuma ba huɗu ba yau ba kuma Africa Academy ba da dai sauran shirye-shirye.
Ba kuma tafsiri za su kalla ba kuma fasarar huɗu ba. Masha Allah, alhamdulillah.
Sheikh, yau za mu yi linkaya ne a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Idan muka kalli karatuka da kake na tafsiri musamman, masu kallo su ga cewa akwai tsayuwa da akan yi akan waɗansu ayoyi, a ba su haƙƙinsu wajen bayani, haɗa su da waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani, fito da ma'anoni wanda suka ɓoye daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. A cikin wannan shirin, kamar na bayani a farko Sheikh, mukan shiga waɗannan ayoyi ne wanda suke maka tasiri. Akwai waɗansu ayoyi wanda ko wucewa kai ka ji an karanta, yani ko me kake sai zuciyar ta tsaya ta saurari waɗannan ayoyin, sai ka tuna da waɗansu abubuwa da suka faru, sai ka tuna lokacin da ƙila ka haddace waɗannan ayoyin, sai ka ji wataƙila ma kamar yau aka saukar da waɗannan ayoyi saboda irin tasirin da maybe suke maka a zuciya. Malam, idan muka ɗauki aya ta farko, wace aya za ka fara mana bayani akai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'im ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan wannan tambayar akarmakallah takan sa mutum ya ɗimauce, ya shiga cikin tunani mai zurfi, saboda magana tana da alaƙa da ma'amalarka da maganganun Allah subhanahu wa ta'ala, tana da alaƙa da fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, tana da alaƙa da yi ma kanka hisabi, tana kuma da alaƙa da tsaye kanka da hujja a tsakanin waɗannan ayoyi da kake karantawa. Shin da gaske ka gane ma'anarsu? In ka gane ma'anarsu, shin ka yi aiki da su? In ka yi aiki da su, shin me kake tsammani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Alkhairin abin da ake nema gare shi, ko uquba da aƙiba da zai maka ta wanda bai tsaya aiki da wannan ayoyin ba? Shi yasa kake ganin Aisha radiyallahu anha, yayin da wani ɗaya daga cikin almajiranta yake yawan zuwa yana karantar ayoyin Alƙur'ani da kuma sanin tafsirinsu, sai take ce mishi wata rana, shin wai kai duk abin da kake tambaya ta kai aiki da shi? Lima tukthiru hujjajallahi alaik? Dan me yasa kake ƙara ma kanka hujjojin Allah subhanahu wataala? Na sani ban yi aiki da su ba, na karanta ban tsaya na fahimce su ba, na karanta ban fahimci menene saƙon Allah subhanahu wataala ciki. Akwai tashin hankali ga musulmi wanda yake mu'amala da maganganun Allah subhanahu wataala. Idan mai karatun Alƙur'ani ya zo karanta Alƙur'ani, Sheikh, watan natsuwar da yake buƙata ya samu ta musamman ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce maka afala yatadabbaruna alquran. Kai tsaye Allah ya kira Alƙur'ani ya ce wai ba za ku tsaya ku yi tunani a cikinsa ba ne? Ba za ku tsaya ku yi tunani akan ayoyin da kuke karanta ba ne? Tunaninka a cikin ayoyin suna ƙara fahimtar da kai wane ne Allah. Nisantar ma'anonin Alƙur'ani suna ƙara nuna maka gazawarka a wajen sanin Allah subhanahu wataala. To shi Alƙur'ani mu'amala kace da Allah subhanahu wataala kai tsaye, domin maganganunsa ne. Kama kana zance ne da kai da Allah subhanahu wataala kai tsaye. Allah ne yake maka magana, kake kuma responding ɗin saƙon Allah subhanahu wataala.
Da kai yake yi, yana yi da kai da ni da sauran kowa da kowa.
Da kai yake. Shi yasa zaka ga malamai suna cewa in mamaci ya mutu a daina yawan zuwa ana cewa a karanta mai kaza, a karanta mai kaza.
In ba kun karanta mai tambayarsa za a yi, wannan ayoyin da suke karanta ka aiki da su? A zo a karanta maka Yasin, abinda yan bid'a suke yi, kai fa tambayar ka za a yi, ka aiki da Yasin din? Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ka duba tashin hankali da ke cikin wannan ayoyin fa. Allah ne ke magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, amma kai sai a zo ana ta karanta maka, ana ta karanta maka da sunan wai ana maka fidda a fito da kai daga wuta zuwa aljanna. To Allah tambaye ka zai, ka imani da wannan ayoyi, ka yi aiki da su? Shi yasa Qur'ani gaba ɗayansa a karamaka Allah tasiri ne, domin kogi ne wanda in ka shige shi ba za ka iya fitowa ba, daji ne wanda in ka shige shi ba za ka ƙarshen sa ba, magana ce wadda ba za ka iya gane iya ajaib da suke cikinta. Hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala cikin su kaɗai ba za ka gane. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman tafsiri na wannan zamani, a Sheikh Sa'ad al-Barrak, yana cewa shin wai fahimta Alƙur'ani kaɗai ya taƙaita daga abin da malamai magabata na tafsiri suka yi ne? Ko waɗannan khalaf 'yan baya suna da rabo mai girma wajen fahimtar wasu abubuwa na ayoyin Alƙur'ani? Sai ce ko shakka babu Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ne ga masu hankali waɗanda ake so a yi masu wa'azi da izina su fahimta. To bai tsaya ga wancan lokacin ba, akwai alfaham, fahimta da Allah ta'ala ke ba mu 'yan baya, saboda Ƙur'ani daidai ke da kowane zamani. Kowane zamani Ƙur'ani yana daidai da shi. In ka ɗauki misalin da za ka iya fahimtar cewa Ƙur'ani daidai ke da kowane zamani, Allah subhanahu wa ta'ala na magana akan waɗanda suke da wahala wajen gane addini da kuma ƙaryatawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce ka annama yas'adu fis sama. Wajen fahimta sun kana musu magana haka Alƙur'ani, wahalar da suke sha wajen fahimta kamar mutumin da ke hauhawa zuwa sama ne. In ka dawo zamanin sai malamai su ce maka kamar wanda yake taka lifta yana hawa sama, wahalar da yake sha ai oxygen na ɗauke mashi a sama.
Wani jirgin sama.
In ya hau jirgin sama babu wannan oxygen na cikin jirgi, wahala zai sha sai ya mutu. Don haka in ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya, wannan tambayar tana daidai tambayar da su Khalid Usman Sabt, almajirai ne ga babban malamin tafsiri na wannan zamanin da Allah ya marasu, a Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti rahimahullahu ta'ala. Yana tafsiri mai suna Al-Adhb an-Namir li Majalis Tafsir li Shanqiti, ba wancan da mutane suka shahara da shi Adwa'ul Bayan ba. Da suka zo sai suka ce masa, akramaka Allah, mun ga duk ayar da ka zo a Qur'ani sai mun ga ka sake tsayawa ita kadai kana sake tafsirinta, me yasa ka yi irinta a baya ba za ka wuce kai gaba ba? Sai ce laysat ayatin fil qur'ani illa wa qad darastuha ala hida. Babu wata aya da zan gani a Qur'ani face sai na tsaya na kalli me yasa Allah ya faɗi ta. Yace ka ɗauki misali suratul Rahman. Allah ta'ala in yi magana sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Duk duniya fasara ta ɗaya ce, ba fasara biyu gare ta ba. Da waɗanne irin ni'imomin ubangijinka ne kake karetawa? Yace to in na yi gaba na ga Allah ya sake maimaita ta kusan so 30 ko wani abu makamancin haka a Qur'ani. Yace dan na karanta ta so ɗaya a can baya nuna na zo 29 zan wuce in ce ai na san ma'anar ta. Ce a'a, sai na sake gane me dalilin alaƙar da Allah subhanahu wataala sa ya sake maimaita wannan aya.
Yasa ka sata anan? Eh.
Ya faɗe ta a farko, me yasa sake dawo ta a nan? Me yasa baya da abin faɗi ne a wajen nan?
Ko ba ƙara mata komai ba, ita ɗin dai haka aka maimaita ta.
Hasha lillah, ita kaɗai ake ta maimaitawa. To sai ga akwai alaƙa tsakanin ayar ta wuce da wadda take gabanta da wannan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Saboda magana Allah subhanahu wataala magana ce da babu ɗan adam da zai iya fahimtar iya adadin abin da za ta tsaya na ma'anoninta da darussan da za ka ɗauka a cikinta. Tsoron Allah ka shi ke sa da ka karanta Alƙur'ani sai ka ji sabon abu kake karantawa. Mu'ahadar bawa ga Alƙur'ani tana sa kullum ya ji kamar yanzu aka saukar da shi. Akramakallah, in ka samu mutumin da ya san Alƙur'ani, la ilaha illallah, kalamun mudhish, in yana fassara ma Alƙur'ani wallahi zaka ce kamar baka taɓa karanta wani ayar ba. Sannan shi Alƙur'ani shine wanda baya tsufa wajen karanta shi. Duk ran da ka karanta sai ka tsaya kaga akwai wata sabuwar ma'ana wadda jiya baka santa ba, ɗazu baka santa ba. In wani kuma ya buɗe nashi shafin yana karanta ma Alƙur'ani sai ya gane cewa wallahi akwai abin da yake istinbadi kai baka taɓa tsammani ya yake ba.
Kamar kai kana wani waje ne shi yana wani waje. Wani ilimin daban.
Wallahi malam, in ka san Ƙur'ani zaka ga malamin da san Alƙur'ani ana magana Ƙur'ani wallahi jikinsa karkarwa yake, saboda ana fito da wasu abubuwan da wallahi ya jahilce su. Shi fa Ƙur'ani ilimin Allah ne gaba ɗayansa, ya turo shi zuwa ga bayi sai ce wa ma utitu min ilmi illa qalila.
Qalila.
Ga illa ta istisna'i ga kuma qalil ɗin na karanta abin da ka sani a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Shi za ga tafsirin Alƙur'ani ba ƙariya suke.
Yanda ma wani zai karanta Alƙur'ani ka ji sautinsa yana karantawa, kai ka san duk duniya babu abin da za a karanta zama kamar haka. Babu. Ba wani mawaƙi da zai iya rera wani abin da zai iya shiga jikinka ka ji da kai ake irin yadda makaranci Alƙur'ani ke rera Alƙur'ani. Shi yasa malamai suka ce a fitar da magana wai rerawa ta yadda mawaƙa suke muziƙa ɗinsu a cikin harkar Alƙur'ani, saboda ba waƙa ba ne. Kitabun uhkimat ayatu. Ayoyinsa suna nan akan hikima da tsari. Allah subhanahu wa ta'ala sun dan zama masu tasiri ga zukatan mutane. Ka duba fa, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha.
Subhanallah.
Watan sai kana karanta Alqur'ani kaga Allah yanda yake yawo da kai, yayi nan da kai, yayi nan da kai, sai ya gane cewa wallahi har yanzu kai taftaqir ila ma'rifati alqur'an. Kai har yanzu bida'a ɗinka, ma'ana jarinka a Qur'ani, ko ka haddace shi, jarinka wajen fahimta Alqur'ani har yanzu rarrauna ne, rarrauna ne. Idan ka samu malamin tarihi zai ɗauko maka Alƙur'ani da tarihinsa, sai ce maka duba ka ga me yasa Allah ta'ala ya amfani da suratul fil, ya yi amfani da giwa a wajen yaƙin Abraha ta zuwa ga rushe Ka'aba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Me yasa Allah ya zaɓi giwa a nan? Me yasa ba a zaɓi sarkin dawa ba, zaki? Tunda ɗan adam Allah na sakare mai shi, me yasa ba a yi amfani da zakuna ba? Me yasa ba a yi amfani da damusa ba? Me yasa ba a yi amfani da doki ba? Me yasa ba su yi amfani da raƙuma ba? Me yasa suka zo da giwa a wannan wajen? In ka duba yankin Larabawa ba wajen rayuwar giwaye ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai Allah ta'ala ya sa su zo da abin da za su tsorata mutane suke wajen wanda ba sani ba.
Wanda ba san su ba.
Balarabe bai baya ganin giwa a gabansa, ba dabba bace take rayuwa a wajensa, amma a zo da giwa da hankalinsa zai koma kanta, saboda shi yake mu'ayishin lokacin da ake saukar da Alƙur'ani. In ya ga giwa da ga babbar dabba da tafi kowace girma yanda aka zo da ita, kuma ya duba yanda Allah ta'ala turo ɗan ƙaramin abu, wa arsala alaihim tayran ababil.
Tayyaran ababil.
Ku kun zo da babbar dabba, yau kun zo kuma an zo muku da ɗan ƙaramin abu wanda zai iya zuwa tarwatsa lissafin gaba ɗaya. Tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Sun ma'aku.
Da haka Qur'ani gaba ɗaya in ka tsaya kana kallon siyaƙinsa da insijamin da Allah subhanahu wa ta'ala ma Qur'ani, za ga cewa an gagarar da mutane wajen iya ta'abiri su ma fahimci wasu suwaye tukunna. Sannan Qur'ani kaɗai za ga an karanta shi, al'umma suna neman su ƙara sanin waye zai ƙara musu fassara da sharhi akan abin da yake cikin Alƙur'ani. Kaga malamin tafsiri, amma da wani ya zo ya buɗe baki yana magana kan Qur'ani ta fuskar abin da ya shafi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga kamar yawan musulunta shi. In wani zo yana magana kan Alƙur'ani, sai ga gaba ɗaya kai wai a ina ma kake? To dole musulmi ya tsaya tunani ya ga waɗanne ayoyi suka fi ɗaga mai hankali da kuma tsoratar da shi idan ana karanta Alƙur'ani. Duk ayoyin Ƙur'ani za su ɗaga maka hankali, amma akwai
Me fa'idan Sheikh, me fa'idan mutum musulmi ya dinga taharran waɗannan ayoyin da yake ganin cewa suna mishi tasiri? Me fa'idan yin hakan, kuma ya kamata ya yi mu'amala da waɗannan ayoyin da ya fahimci cewa lallai aya kaza da kaza da kaza a cikin Alƙur'ani suna mun tasiri? Za mu ji amsan bayan wata rabin lokaci insha Allah.
masha Allah, alhamdulillah.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. Masu kallon, barkamu dawo daga wata rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani. Shekka, mu je wata rabin lokaci ina magana akan me fa'idan cewa mutum ya gano waɗansu ayoyi da suke mishi tasiri a cikin Alƙur'ani, kuma ya kamata ya yi mu'amala da irin waɗannan ayoyin da ya gane cewa lallai waɗannan ayoyin suna taɓa zuciyarsa kuma suna mishi tasiri.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa, barkamu da dawowa farkon hutun rabin lokaci da muka tafi. Watan Qur'ani gaba ɗaya kamar da muka faɗi yana razanar ɗan adam gaba ɗaya. Baka cewa wannan ayar ban tasiri da ita ba, wannan ayar na tasiri, saboda wannan kamar kafirce wani ɓangare na Alƙur'ani da kuma imani da ɓangaren sa. Amma akwai ayoyin da in ka sa su gaba suna tattaro maka tunaninka gaba ɗaya, su alakanta maka nawahi, ma'ana sauran sassanni na Alƙur'ani, kaga kowace aya kuma za ta sake dawowa ta hau kan wannan abu. Saboda akwai aya da in aka maka magana a kanta, in ka tsaya ga waccan tana da alaƙa da ita, waccan tana da alaƙa da ita, gaban tana da alaƙa da tsakiyarta, ƙarshen tana da alaƙa da kuma tsakiyarta, sai ya ƙara maka tsoron Allah subhanahu wataala da tattara tunaninka a waje ɗaya. Zan ba da misalin abin da wani malami ya yi wanda ya zo qiyamul layl, har ya gama qiyamul layl da aya ɗaya kawai dinga yi, wanda tasirin da wannan ayar ta mai a wajen sallarsa Ya zama da ita kaɗai kammala ƙiyamul lailinsa gaba ɗaya. Ka duba ƙiyamul laili ana yin awa 5 ana yi, amma da aya ɗaya yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
لا تحصى. Na'am.
Saboda in ya karanta ayar kamar zai yi gaba kuma sai sake tuno wata ni'imar. Sai ya gaba sai ƙara tuno wata ni'imar. Sai ya gaba sai sake tuno wata ni'imar. Da ya kalli bangon da yake sallah a gabansa, sai tsaya ce shi wannan bangon bulo da bulo ne a jikinsa. Sai tsaya na kallon ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala wajen samar da bulo guda ɗaya. Ya ce wannan bulon ba a samar da shi ba sai da aka yi masa frame. Ban san ko ƴan uwana na karkara sun gane frame ba. Ma'ana abin da ake buga bulo na laka da shi na ƙasa.
Na'am.
Katakon da ake sawa a tara nan a tara nan a yi bulo.
Na'am.
Sai ce wannan ba a samar da shi ba sai da aka yi wannan abu. Shi kuma wannan abin ba a samar da shi ba har sai da aka samu wanda ya je samu bishiyar da take da alaƙa da yadda za a iya yin wannan mot ɗin da ita. Ita wannan bishiyar ba a sassaƙo ta ba sai da wani je samo ƙarfe. Ilimin da Allah ya ba ɗan adam cewa ƙarfe ana iya sarrafa shi ya zama abin da ya sassaƙi bishiya da shi. Ilimi ne. Ƙasa ce ake ja ɗebowa. Ta yaya aka samu ilimin kuma da ake kunna wuta har a zo a dafa wannan ƙasar ta iya tace ƙasa daban ta tace kuma ƙarfe daban. Wannan ilimi ne, ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Da ya ba da wannan ƙarfen ya fito a cure, sannan aka zo aka sake gasa wata wutar, aka sake dafa wannan ƙarfen, sannan kuma aka zo aka sake ɗauko guduma. Ya aka yi gudumar da za ta iya buga wannan ƙarfen? Yaya aka samar da tsarin da guduma ita ta samu, aka samar da ita kafin a zo ta buga wannan ƙarfen? Sannan ya aka samu kusa da aka bubbuga gefe gefen wannan, ya aka zo aka goge shi inda ba zai dinga yin wani irin kala ba? Yaya aka samar da ciyawa? Ya aka zo aka kwaɓa shi? Ya aka je aka samo makuba aka zuba masa aka tattaka? Sannan ɗan adam da ya taka, ya Allah ya halicce shi? Ya samu tunanin da ya gane cewa an aka yi wannan abun haka zai yi. Da wani tunani ya zo dinga kwakwaba lakar da kafansa har ya zo iya wannan bulo ɗin. Ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala suke wajen ba za su kare ba. Ni'imar da Allah ya ma ɗan adam da tunaninsa, dan wani gashi mutum ne a tsaye amma ba shi da kuma hankalin da zai iya zuwa je wannan abu. Ɗan adam shi karan kansa da Allah subhanahu wa ta'ala sakhari mai wannan abubuwan, ni'ima ce Allah ta'ala ya ba da shi a bayan ƙasa. To duk waɗannan abubuwan sai ɗan adam ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ya zo ya samu ƙarfin da zai iya buga wannan bulo ɗin guda ɗaya. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Haka ya dinga tunani har garin Allah ya waye yana sallah da aya ɗaya a Qur'ani, kuma yana kuka. Saboda in yi karanta ta sai kuma sake tuno cewa menene Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa in kun gode min ni'imata dan ƙara muku, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
أزيدنكم.
To galiban idan ina karanta Qur'ani, ayar da in na zo kanta malam take sa in tsaya in natsu, in ta sake tattara hankali na da tunani na a waje ɗaya, ita ce ayar suratul Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ta a wajen aya ta 83 zuwa da 84 haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilka darul akhirat naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin.
نجعل ولا فساد. لا إله إلا الله.
Wannan ayar bi kathir malam takan sa in fita daga hayyaci na ina karanta ta, saboda tunanin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa a cikin ta.
سبحان الله.
Ga ta dai aya ɗaya, amma ka duba yadda Allah ta'ala ya koro labarin Ƙaruna a baya, ya koro labarin ta'addancinsu, ya koro mana labarin yadda suke da alfahari, ya koro mana labarin yadda suka mallaki duniya da har ake buga misali da su a cikin duniyan nan, da cewa ga abin da ɗan adam ya mallaka a duniya, Allah ya bani misali a kansa. Amma da Allah ya ƙara labarinsu gaba ɗaya bai faɗi komai ba sai ya rufe da wannan ayar. Tilka darul akhirat naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Ni a iya fahimta ta Alqur'ani, ayan ta haɗa dukkan saƙon da yake cikin Alqur'ani. Saboda fafutukar ɗan adam yake gaba ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, neman ƙarshen makomarsa shine kawai aljanna. Aljanna kowa ke nema ya tafi. Yau kafiri in yana addu'a zaka ji yana ce Allah ka ba mu aljannarka. Musulmi idan yana addu'a zai ce Allahumma arzuqna aljanna, Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar. Wannan aljannar ita ce gayar abin da mutum yake nema gaba ɗaya a ƙarshen rayuwarsa. Sai ka shiga aljanna sanin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala su bayyana gare ka. In baka shiga aljanna babu wata ni'ima da Allah ta'ala zai baka. Aqibata ita ce gidan wuta. To sai ce tilka, Allah ya nuna ta cewa waccan Sai aka nuna mana ba za ka taɓa zuwa can ba sai da sa'ayi, ko da ko an yi shiru a kansa. Ba za ka je aljanna kawai kai tsalle ka tafi aljanna ba sai da wani aiki da yake zama maka tsani da zai iya kai ka zuwa ga aljanna. Bayan da Allah ya faɗe ta tilka darul akhirah, cewa duniya ba komai bace, ashe akwai inda za a tafi. Sai ce tilka darul akhirati naj'aluha, da kansa ya ce muna sanya ta, mun shar'anta ta, mun hukunta ta, ta zama gida ne ga suwa? Lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad.
Wala fasada.
Kaga aiki biyu ne, ba sa neman wata ɗaukaka a duniya, ba sa kuma ɓarna a bayan ƙasa. Wanda duk wanda Allah ta'ala ya gaya maka a nan ta isa. In ya ce maka la yuriduna uluwan fil ardi, bai ce wala fasadan ba, wallahi ma'ana za ta iya fitowa. Saboda ƙarƙashin wannan ulu ɗin ai abubuwa ne tattare da shi da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Ɗaukakar da kake nema, wani ba zai samu ɗaukaka ba sai ya ji ya kashe rayuka. Kashe rayuka fasadi ne. Wani ba zai samu ɗaukaka ba sai ya yi shirka ga Allah, ya bar addini, fasadi ne. Wani ba zai samu ɗaukaka ba sai ya ji ya biye ma wata dalilin samun alfasha da su zai ɗaukaka. Wani ba zai samu ɗaukaka ba har sai ya kafirce ma ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi, fasadi ne. Wani ba zai samu ɗaukaka ba sai ya sa ma kansa wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, duk fasadi. To in ka ɗauki kuma alfasad ka ƙyale magana ulu, to fasadi duk wanda yake yin sa, to duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala haramta yana cikin wannan fasadi, yana cikin fasadi dan adam yake yi. To sai ka ga gaɓoɓin nan guda biyu, la yuriduna uluwan fil ardi, ana buƙatar mutum ya zama mai tawadu'u ne a cikin rayuwarsa. Ka zama mai tawadu'u wanda in ka tsaya ka kalli hadisin man tawadu'a lillah rafa'ahu Allah wa man tawadu'a li yarfa'ahu Allah azallahu Allah. Duk wanda ya tawadu'u saboda Allah sai Allah ya ɗaga mai darajarsa. Wanda kuma ya tawadu'un wai dan Allah ɗaga mai darajarsa sai Allah kaskantar da shi ya kifar da shi. Wannan ayar takan sa in ji tsoron Allah in zama mai sauƙin kai ga mutane. Takan sa in haɗa mutane in masu murmushi saboda ni ba kowa ba ne. Takan sa in na ga mutum da ni'imar da Allah ta'ala ya bashi in gode ma ni kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani. Tana sa ni in zama ina tunani akan cewa in na ga nafi wani to wani ya fi ni, ka in ma wannan girman kai.
Ya salam.
In kuma wani ya fi ni to ni kuma na fi wani. In wannan kuma na gan shi cewa ya fi ni to ai ni ma na fi wani. Sai ta samun tsoron Allah cewa wancan da ya wuce ni wataƙila ba wani abu ya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ba, ganin dama Allah ne ya bashi.
Ƙwarai da gaske.
To ni ma da nafi wani ba wani abu ne ma Allah ba. Kar in takabburanci, kar in yi alfahari, kar in dinga tafiya da takama a bayan ƙasa. Wala tamshi fil ardi marha innaka lan tukhriqa al arda walan tablugha al jibala tula. Takan sa ni in zama mai sauƙin hali, tana sa ni in ji cewa ni ban ba kowa ba ne a rayuwa. Nakan zauna in ce yau in na tuna baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mun, daga cikin baiwar da nake ganin Allah ya bani, yayi ni musulmi. Idan aka zara musulunci ta da ni da ni kafiri matsayin mu ɗaya, sai in gode ma Allah ta'ala akan ni'imar musulunci da mu.
Inna lillahi.
Takan sa yau in ji cewa yau ina iya buɗe baki in karanta aya, wani ya saurare ni, ya iya jin wa'azi daga gare ni, ya iya jin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala gare ni. La ilaha illallah, malam, in na duba cewa in Allah ya zara ilimin da ni da wancan duk banzaye ne.
Mashi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ta sami sake samun nutsuwa cewa lalle akwai amanar Allah a kaina. Ko da zuciyata daga cikin zuciyoyi guda uku da nake da su, da kake da su, da kowa ke da su, za ta umarce ni da wani abu na sabo. Saboda ɗan adam, in ji Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, ya ce zuciya uku gare shi. Akwai nafsun mutma'inna, akwai nafsun lawwama, akwai nafsun ammaratun bisu. To nafsun ammaratun bisu tana umurta ta da sabon Allah saboda ni ba annabi ba ne, kuma ni ba mala'ika ba ne, dole sai na saba ma Allah. Amma idan sabon Allah ya zo min a raina, sai in ga yana daga cikin abin da Allah ya hana ni shine fasadi a bayan ƙasa. Sai in ki saba ma Allah saboda zan tsaya gaban sa ya mun tambaya. Nakan halarto ta sai in tsaya kuma in kalli abin da Allah subhanahu wataala ce dan adam zai tsaya gabana gobe alƙiyama in mai hisabi. To wanda ya fasadi a bayan ƙasa ko yake da girman kai da ɗagawa, za ta sa gaba ɗaya rayuwarsa zama lalatacciya ce. To me zai sa ka samu natsuwa? Shine sai ka dinga kallon hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake da tawadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adi ibn Hatim sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo ba musulmi ba ne wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ce zo ka zauna inda nake. Karamci, ka mutunta baƙonka, ka mutunta baƙonka.
Yana zuwa sai manzo Allah ce zauna nan. Sai ce kai, na shaida kai mutum ne da baka da girman kai a bayan ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai mutum ne wanda baka neman ɗaukaka a bayan ƙasa. Kai ce kai ashhadu an la ilaha illallah.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Sai ya musulunta. Misali tatbiqi da za su nuna maka kai ba kowa ba ne. Yayin da nake ganin kaina ni ina da wani abu, to ga wani can kuma Allah ta'ala ya bashi abin da shi kuma bai kaina ba, amma ya fi ni amfani da mutane.
Mm.
To dan me zan yi girman kai? Dan me zan dinga jiji da kai? Sai in sake kallon ayar da kyau.
Mm.
Tilka darul akhirah. Idan har ina neman wancan gidan na lahira, sai na yarda cewa ba zan nemi girman kai ba a bayan ƙasa.
Mm.
Sai ta cire min hasada da ƙyashi na mutane da nake hulɗa da su.
Mm.
Ko da na ka samu wani abu wanda ya fi ni, ana jin ka a gari, ka samu mukami, ka samu kuɗi, sai in kalli da wannan kuɗin da mukamin nan an yi waɗanda suka fi ka shekara 100. In na tsaya na tambayi kaina a Najeriya, ni ban san wani mai kuɗi ba a shekara 100 da suka gabata. A shekara 100 ban san wani wanda ake faɗinsa a matsayin mai mulki a Najeriya. Zuwa shekara 200 ban san shi ba. Amma a shekara 200 na ana faɗin Shehu Usmanu, ana faɗin Sheikh Muhammad Jibrin, ana faɗin Sheikh Abdullahi Gwandu, ana faɗin Sheikh Muhammad Bello, ana faɗin malamai, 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 malamai da har yanzu sunansu ya ƙi mantuwa a bayan ƙasa. Ashe ba ɗaukaka suka fi mutane ta duniya kai ba. In duniya ce an yi masu kuɗin da gaba ɗaya an manta da su, in ma za a faɗe su labarin su ne ake faɗi, ba wai ta fuskar wani gudunmuwa ta addini ba.
Mm. Mm.
Amma in ka ga sunan mutum, Imam Maliku da ya mutu nawa ya bari,
Subhanallah.
Imam Al-Bukhari da ya mutu nawa ya bari, Al-Imam Al-Bazzar nawa ya bari, Imam Muslim nawa ya bari, Ibn Kathir nawa suka bari, Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir At-Tabari nawa ya bari.
ورث العلم.
Duka babu abin da suka bari na duniya. Babu inda zaka ga a nuna ma gidan wane ne, amma babu ran da za a waye gari ba ce radiyallahu anhu ko rahimahullahu tsakanin sahabbai da malamai su gabata.
Ya salam.
To sai ya nuna maka ka zama mai tawadu'u, mai tsoron Allah, mai kaskantar da kanka, wanda zai sa Allah ya samu abin da kake albarka.
Mm. Mm. Mm.
Kar ka wulaƙanta mutane, kar ka rena su, kar ka musu ɗagawa, kar ka ɗora su akan abin da kake ganin cewa kai naka yafi nasu. Kana raye sai Allah ta da wani wanda zai zo sai ka ji shi ake ji ba kai ake ji ba.
Sheikh, tilka darul akhirah, Allah ma ya tuna mana cewa fa a nan gidan ba na zama ba ne, can ne za a je a zauna.
Ba na zama ba ne, masha Allah.
Ƙarshe cewa akhiratu muttaqin.
To ka gani da nake yawan ta karanta aya ban ma fahimci cewa Allah yana gaya min cewa nan ba wajen zaman ba ne.
Mm. Mm. Can ne za a je.
Kaga yanayin Qur'ani kenan.
Na'am. Mm.
Ni ina kan tsaya in natsu a kanta.
Mm.
Amma kaga yanzu gashi ka sake fito min da wata ma'anar da ya kamata ƙara nuna min in ƙara gudun duniyar, in ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda ɗan adam akwai abubuwa uku da yake wayuwa gari da su a kullum, amma baya tunani a kansu. Ɗan adam yana hasarar dukiya ga ya ɗaga hankali a kanta, amma baya tunanin fa cewa yana hasarar rayuwarsa, baya ganin cewa kuma wannan abun ya kamata mai kuka.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk sanda ka rasa wani abu na rayuwarka, to ka manta da ka kar ka manta da cewa ka kuma rasa wasu numfafashi da ka dinga yi, wasu wannan ba za su dawo ba, amma dukiya ba za ta iya dawo.
A duniya. Mm. Subhanallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Amma wannan rayuwar da numfashin da ka ya riga da ya tafi, ba zai dawo ba.
Ya wuce. Mm.
Menene kaɗai zai dawo maka? Shine ayyukanka na alkhairi a gobe alƙiyama.
Sheikh, ana cin lokacin shirya zo ƙarshe.
To
Insha Allah muka sake zama majalisi na gaba za mu ci gaba tattauna insha Allah a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
na'am, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah ta mu baki ɗaya ladan. Allah kuma ya ƙara mana fahimta na Alƙur'ani mai girma. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.